أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba 25 ga watan 10 bayan hijirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446 ko, wanda ya daidai da 23 ga watan nawa? Huɗu ko, 2025 na masu amsa albashi. Insha Allah za mu tashi babe kawai mai magana ga bidiyoyi. Wancan sati mun yi babul khitan, babin kaciya, sai muka faɗi sunnoni masu magana game da minana, game da kaciya. To yau abin da za mu yi bayani game da bidiyoyi, abin da ya shafi minana, abin da ya shafi kaciya. Sai mu je kai tsaye cikin littafin peji na 34, karatu na 36. Mun ga wurin? Peji na 34, karatu na 36. Shehu Usmanu Mujaddadi yake cewa babul khitan, babe wanda zai magana game da bidi'o'i na kaciya. Me kaciya? Wanda muke cewa kwidi ko? Tau. Shehu Usmanu yake cewa wa mimma ahadasu, yana daga cikin abin da suka kirkira fi babul khitan, babe na kaciya, ta'khiruhu ila al-bulugh, a jinkirta ma yaro kaciya sai ya balaga. A ce ba za a wa yaro kaciya ba sai ya balaga. Shekaru ne ake balaga yanzu? Ana iya samun ɗan shekara 14 ko 15 ya balaga. Sai a ce ba za a wa yaro kaciya ba sai ya shekara 15 ko 14. Wannan bid'a ce haramtacciya. Me yasa aka ce Shehu Usman yake ce haka? Yace huwa bid'atun muharrama ijma'an, duk malamai sun yi ijma'i akan wannan cewa bid'a ce. Lianna kashful auratihi, domin buɗe al'aura shi ba da bulug, bayan ya baraga, muharramun, abin da an ka haramta ne. Ma'ana yaro a ce ba za a mai kaciya ba sai ya kai shekara nawa? Sai ya kai shekara 15 ko 14 ko sai ya balaga. To wannan haramun ne, domin wannan lokacin yanayi ne na al'aura ta riga ta me ta ɗan canja. To wannan yanayi nashi ya kai balaga, haramun ne a kalli al'aura ta, ko da mata ta ko da mahaifiya ta ce. A waga gaba ce ya kamata mahaifa su gane, ko da kana da ɗiya. Akwai wanda muke magana da shi, wani malami yake cewa ishi ta kawo complaint ɗin wani mahaifinta cewa ya an so mata magani sai an shafa mata ga jiki, cewa zai yi bai yadda sai ta shafa maganin yana kallo. To kuma ka irin ga jikinta zai za ta sha, kuma ka gana shafa magani da riga ba a shafa. To tana jin damuwa da kunya mahaifinta, iyaka ta kawai tsayi ne zai yi suka yi tasa zai ta sha kawai. To kaga shi abin da ya gani, tunda dai ya tece shi ma ya haye ta a ciki, amma dai tunda ta balaga shari'a ta haramta mai tsaya ya kalli jikinta. Sai babin ad-darurat tubihul mazarurat, idan da akwai uzuri, akwai wani yanayi, to wannan yanayin na iya sa a ce ni ya halatta. To amma a nan ne ko da ɗanka ne idan ya balaga ko ma bai balaga ba, bai kamata kana buɗe al'aurar shi kana gani ba. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa min to akan wannan gaba, idan ya kasance musulunta ta yi, kaga in musulunta ta yi wannan babu matsala, tunda Annabi Ibrahim mun ga sai da ya tsuha sannan yawa kan shi ma kaciya. Ga wannan babu wani abu. Na san da yawa za ku ji malamai na kawo wa waɗanda suna shekaru 40 30 su musulunta sai a musu kaciya. Aka babu komi, mutum na musulunta ɗan shekara 20, mi za a yi? Za a mai kaciya kama ta yana ɗan bubbuɗi kawo ko kuma haka za a yi kawai sai a mai kaciya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shehu Usman yake cewa min zalika, daga wannan kuma bidiyoyin da mutane sun ka kirkira na kaciya, tahwifu sibyan, tsoratar da yara, li alla yabku, cewa kada su yi kuka inda al-khitan, wurin kaciya. Huwa bid'atul muharrama ijma'an, ita ma bid'a ce haramtacciya. Amma wannan cewa kukan yara mun yi wannan bayani can, ba ma sai mun sake dawa ba, cewa kukan yaro in yayi kaciya sunna ce. Amma sai dai magana gaskiya shine wasu ka ce abin da yasa aka ce sunna ce domin mi yin jarabawa, in an ka jarabce ka a kuidu sunnan manzo Allah ce, to jin ciwon da zai koda yayi miya illa babu matsala. Gaskiya ba wai wajabci ba ne cewa dole sai yayi yaro yayi mina na Sai yaro ya yi kuka. In an ka samu namiji bai kuka ko ba ana isa musu ba, akwai namijin da kawai yana ɗauke wuta, wallahi ɗauke wuta kawai bai kuka, to ana samu. To ko da ya ba dole sai an tilasta shi an ce yayi kuka ba. A'a, in yayi kuka walillahi alhamdu, in ma bai ba kuma babu wata matsala. Allah ta'ala ya samu dace. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin bidiyoyi, intizaru sibiyan, jiran yara, alladhi balagu haddul khitan, wanda sun kai lokacin da za a musu kaciya. Mun fahimta? Ila an yablugu ma man dunahum, sai a ce za a jira sai wa'anda a bayan su, fa yaqtanunahum jami'a, sai a musu kaciya tare, fi yawmin wahidin, yini ɗaya. Wa bid'atul muharrama ijma, shi ma wannan bid'a ce haramtacciya. Domin mi? Is adda zalika ila intizaru ta'khirul hitan, domin shi wannan jinkirin za a yi da ake yi zai haifar da me? Zai haifar da yaro ilal bulugihim, zuwa ga balagarsu. Haddu takalifi, haddin da an ka kallafa shari'a iya ƙarshen ta nawa ta kayawa yaro kaciya? Ƙarshe 7, amma ana iya nawa? Ana iya shekara 1, ana iya wata wata, ya danganta. Mun ji sun ce a Shehu Usman ya kawo kuma cikin Ihya Sunna, wasu suka ce sati ɗaya da rana haihuwa makaruhi na aika suka ce don mi aiki ne na Yahudawa. Amma dai abin da daidai shine babu haramci, idan lalura ta nuna yin haka yayi babu matsala. Ran da aka yaro a yanke shi kawai babu matsala. Amma na yi ta ƙoƙarin tambayan manya, wai menene a hikimar da an kasa ta awa yaro kaciya sai ya kai shekara 7? Wasu suka ce wannan ana samun dai likitocinmu, ma'ana su wanzamai, suna wani bayanai gudan masu yato. In kana son ƙarin bayani ka je ka sami wanzami, ni ba wanzan bane, sai ya kora ma bayani miya mahimmancin yi ma yaro kaciya sai ya kai shekara 7. Malamai dai sun ce ana yi wannan lokaci, ana iya ranar da ma aka yi shi, ana iya ranar 7, amma suka ce ranar 7 menene makaruhi ne. Allah ta'ala ya samu dace. Wawa bid'atul makruha, biɗa ce da aka kyama cewa yaro ya kai a mai kaciya. Kana da ɗan ɗa yana da shekara nawa? Kila kana son za su yi shekara 5 haka son kai musu kudu, sai shekara 5 haka, sai wanga ya kai shekara 5, amma akwai wanda shi kuma mahaifiyar shi ba guda ba, shekara 1.5 ya bashi, sai ka ce za a jira sai shekara 1.5. Kaga wannan kila ma ana jira a mai yanayin ya canja, ko shekara 7 haka son kai mai kaciya, shi kuma kane ne ya bashi wata 8. Kaga yanzu sai an kai wata nawa? Wata 7, shekara 7 da kwana nawa? Da kusan shekara 7 da wata 8. Ilimin fahimta yana yiwa sai an kai wannan sannan hamme, sannan wani abu ya biyu baya. To kaga ba a son wannan jinkirin, wanda ya kai lokaci a yanke shi, a yanke shi kawai. Akwai amu da ake ce mata marmara ko za ga da yawa wasu suna yi ma yaran su kaciya sanadiyar wannan matsala, wannan tamarmara, sai kaga su yi ma 'ya'yan su kaciya sanadiyar wannan tamarmara da aka samu. To Allah ta'ala ya samu dace. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga wannan kuma jam'u sibiyani, tare yara, fi sahara, ga haƙo, a samu haƙo sai a tare yara. Wa bid'atul muharrama ijma, wagga biɗa ce haramtacciya, duk malamai sun yi magana akai. Haisu adamul amnu fi sahara, ta yadda can wannan sarari dajin da za a kai su, haƙon da za a kai su, babu aminci na cewa ba a iya samun su ɗaya su zauna ba tare da illa ba. Au khushiya alaihim ɗiya, ko kuma ya kasance ana jin tsoron tozarcinsu, an kai su daji an bar ƙananan yara za a yi musu kaciya, dabbobi ko wani abu ya illata su. Kaga wannan biɗa ce da ba a buƙata, ba a buƙata don me? A illan nan ce aka so a kawar da ita, shi yasa aka ce a zo kowa a mai ɗakin wa ɗakin gyatumatai. In an yi kaciya akai kowa ɗakin gyatumatai. Kai Allah ka jiwa mu aljanna. Ya ce wa illa fa huwa bid'atul makruha, in ba haka ba jinkirin biɗa ce wadda aka karhanta. Shehu Usman yake cewa wa min zalika, daga cikin bidiyoyin da aka karanta, ijma'un nisa'i inda hifa, tara mata lokacin kaciyar mata. Mun yi magana alkhitan nawa na maza, alhabd din ga shi annabi shi an na mata. Kaga akwai bambanci, mu ba yi ko hifa shi an na mata, a khitan nawa na maza. To mu wani akai a khitan aka wa maza ko malam kuna iya yiwa gaba wajen yaran nan insha Allah. Kaga hitan mu ake yi, to mun yi bayani. To na mata su kuma na mata na maza wajibi ne Na mata su kuma abin karrama su ne. In ana wa mace kaciya, mun yi bayani wancan sati irin abin da ake samu. Sai mace Usman yake cewa mi kuma fi baitin wahidan, matan za su haɗu gida ɗaya, yal'abna suna wasa, la'aban wata wasa, gaira mubahin, wasan da ba halal bace, gaira mubahin, wasan da ba halal bace. Wace irin wasa ba halal ba? A zo ana kiɗa ana raƙashewa ko wannan bai halatta ba. A je don za'awa mu nan ba mu ma san da ga al'ada ba, shi yasa ba mu shari. Ko akwai wanda ya san da ita? Mallam tawaye, ka san da wagga? A zo in za'awa mata ku a zo ana wannan, ka sani? Shek, ka sani? Kai ba ka sani? Ba ka sani ba. Mallam, ba mu san da wannan batu. Alhamdulillah babu ta, ba mu ma ƙara wani dogon bayani. Min gina'ihim, na waƙe-waƙen da suke yi, wa taharikil halhalihinna, sannan kuma da rawar da suke yi da mundayen ƙawahunsu. Mundaye na ƙawahu in sun kasa suna ɗan kiciba su, ana rawa ana buga su, wannan munduwar ta ƙawahu. Wa sawarihinna, sannan da munduwa hannu, su ma za su kama kiɗa munduwa hannu, ana kiɗi da ƙawa kuma da munduwa hannu. Wa bid'atul Muharram ijma, bid'a ta haramtacciya, duk mallamai sun ittifaki akan ta. Kaga nan wasu su ba mu yi, wasu kawai muke yi. Wannan na ƙarshe ma Allah ya taimake mu, munan ƙasa Hausa ba mu yi shi ko da ana yi, Allah ya taimaka an riga an kashe wannan. Shehu Usman yake cewa min zalika, daga cikin wannan, ma yaf'aluhu ba'd shayatin al-ins, sashen wasu abu miyagun mutane suke aikatawa, shedannun mutane suke aikata, li ajali ta'amil khitan, na wurin aikata abincin da ake yi na kaciya, min al-la'ib, na wasannin da za a yi. Wallahu lahu da la'ib kamar duk guda ne, amma bambancin su za a zo ana wasa da wargi. Akwai bambancin wasa da wargi. Me bambancin su? Me bambancin wasa da wargi? A karamakan lawu ana bambanta mana bambancin wasa da wargi ko duk guda ne? Ana bakar akwai mai bambanta mana su? Ni na ganin kamar duk guda ne ko? Bambancin wasa da wargi. To, amma duk yadda an ka yi akwai bambancin su, sai dai Hausa ta mu ta kawai, Allah dai ya sauka.
Wasanni waɗanda suke na batsa, akwai kuma wargi shi kuma wanda tsakanin to ba sai ne.
Eh, ita ga sharhi daga bakin Mallam Abu ya ce wargi irin wannan da ake yi kawai na to ba sai ko kuma irin langa, irin wannan langa ni ƙara irin wayannan. Ma'ana wargi shi kuma me inda za a yi ana ɗan kiɗi ana wasu abubuwa. To mu gane bambancin su wasa dai da wargi, inda wanda ake yi kiɗi da wanda ba a yi da kiɗi. Na'am. Wastima'i rijali wan nisa'i, mata da maza su taru, maza da maza su taru wurin da ake minana, wurin da ake aikata wannan abincin na walima. Za a ce za a yi walima don an wa wani kaciya ya hita kaciya, sai a yi walima. Mun ji can ya haɗu cewa wannan babu illa, amma in an ka haɗa mata da maza ana raƙashewa, to wannan wani abu ya biyo baya. Allah ka sa mu dace.
Kuma wasanni ana tauri, ana iya tauri da su waɗanda wasanni. Ko za a ce za a yi tauri ko za a yi kokawa.
Za a yi tauri ko za a yi kokuwa. To dan no ya kila an zo an yi kaciya yaro ya hita, domin yanzu kaciyan ma ana ma yi wata ran ma an san an hita, saboda ana jin minana, ana jin fasin mai kyawu ko. To Allah ka yi ta, Allah ya gwada mana mun hice shi lahiya. Wa zalika haramun bil ijma, wannan tara mata da maza haramun ne, ijma'in mallamai sun yi magana akan wannan. Wa amma fi'lu zalika ta'am, amma yin abinci kawai, abinci me, abincin da za a yi na walimar kwidu, na walimar kaciya, min gairi muqaranati bitilkal munkarati, ba tare da an gwama da wa'annan abubuwa munkarai ba, fa ja'izun, ya halatta. Kenan a yi wannan shi kadai ya halatta. Ina ganin muna da minti nawa yanzu?
12.
Na'am. To wannan shi muka zo ƙarshen wannan babe, sai za mu shiga mun ji babe na kaciya duk da ba mu na matsaloli da yawa akan shi ko? Sai babe na biyu za mu shiga babu halƙi sha, babin aski. Babe mina na? Babe mai magana game da aski. Mun riga mun saba a ƙa'idan mu, kana iya cire shi na. Ƙa'idan mun riga mun saba duk gabar da muka kawo za mu yi magana game da sunna akan ta kafin mu je bid'a. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Buhari ya fitar da shi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, anan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa la'ana Allah wasilat wal mustawsilat, Allah ya la'ani mai ƙarin gashi da wanda anka ƙara ma, wal washimat wal mustawshimat, da wadda ta yi tsaga da wadda aka wa tsaga.
Mun fahimta? Wannan kaga mai ƙarin gashi da wanda aka ƙara mashi an muhallin shahid din. Haramun ne a ƙara gashi, ƙarin gashi ga mata haramun ne. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ana. Duk matar da ke ƙarin gashi, Allah subhanahu wataala ya la'ane ta. Cewa mai haramun ne mace ta ƙara gashi. Wani irin gashi? Ko na dawaki, wani irin gashi? Ko na 'yan adam, ko dai wani irin gashi ne da za ta yi attaching ɗin shi. Ta yi attaching, akwai wani suna da aka mai ko bayan an yi attaching. Tush ko? Ai tush dunkule shi na ake? Tush yana da bambanci ko? Akwai bambancin illa tush da wannan a dai ƙara gashi. Shi tush shine aka ce ma a tuci maza. A ƙara gashi mace ta ko dai siyo shi ta kai na kanti ko yaya ta ƙara sama gana ta, wannan haramun ne. Dan manzon Allah ya la'ane ta. To kaga mata ya kamata mu ƙoƙari mu kiyaye. Ina masu kitso? Idan kina kitso mace ta zo ta ce za ki ƙara mata gashi, ta kawo gashi ki ƙara mata, kada ki ƙara mata gashi domin haramun ne. Ta zo da gashin ta, haramun ne ki ƙara mata gashi. Haramun ne ki ƙara mata gashi. Gashin na 'yan adam ne, haramun ne. Gashin na dabbobi ne, haramun ne. Kowane irin gashi in za a ƙara shi a sadanta shi, wannan haramun ne. To akan wannan bagide masu kitso sai mu yi ƙoƙari mu gyara sana'ar mu. Na san akwai wanda ba su yi, woda waɗanda ke yi ne su yi ƙoƙari kasu ce a'a ai babu ruwana, wai mata miji za ta wa. A'a, ko da matarka kana son kai a yi, tunda saba ma Allah subhanahu wata'ala ne, ya kamata a yi ƙoƙari a bi abin da shari'a ta ce. Duk yadda ake son kina son ki a faranta ma mijinki, me ya kamata ki? Ya kamata ki bi mi shari'a ta ce. Domin me akwai sa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ta zo manzon Allah ta ce, manzon Allah, ya ta ce za a yi mata aure amma dai gashin ta ya zube, ta yi rashin lafiya gashin ta ya zube, za a iya ƙara mata gashi? Manzo Allah ya ce kada a ƙara mata gashi. Idan amarya an ce kada a ƙara mata gashi, ina ga wanda ba amarya ba? Amarya ma da take fresh, ina ga wanda an kwan biyu ya san abin da annan. In yana son ƙarin gashi, ya je ƙara mata man ƙarin gashi mana. Akwai mai ƙwara bai ya je ya haɗa su, ya je ya samu minana simsim, a samu lalle, a samu habbatu sauda, wayan ga za a haɗa su. Mun gane? Castor oil a je a same shi, in an ka haɗa suna ma a samu man kwakwa, man dalbejiya, ta haɗe su wuri guda masu kyau, suna ƙara gashi. To shikenan, in tana so gabanin ƙarin gashin tana son na musulunci, shine ta fara wanke kanta da lalle. In ta wanke kanta da lalle, ta bari sai ya bushe. In ya bushe sai ta je ta samu man simsim, man albasa, ta je ta samu man habbatu sauda, a je a samu man kwakwa. Wayannan akwai castor oil, castor oil a je a samo shi. Na ma akwai sunan da suka mai da Hausa, wala na manta sunan da suka mai. Wayan ga guda biyar ta je ta haɗa su, da izinin Allah za ta sha mamaki. To ba sai ke ta yan ƙara miki gashi ba hajiya. Wa'yan ga abubuwa hanyoyi guda biyar na ƙarin gashi sai ki ƙoƙari ki bi su. Akwai wani hadisi shi ma da dan Mas'ud yake cewa la'ana Allahu washimati wal mustawshimati wa mutanassimati wa mutafallijati lil husni mughayyiran li halqi Allah. Allah subhanahu wataala an kawo shi nan, na san kun san da wani hadisi ko? Allah ya la'ani mata masu ƙarin gashi, da mata masu karkare girarsu, da mata masu yin mushriya, da mata masu kwaile. Nan yana daga ciki ai canja halitta Allah ne kai kwaile. Mata abin yayi yawa yanzu gaskiya. Yana daga cikin yanzu musibar da muka shiga shine yin kwailin. Kwailin din kuma ya wuce hamma maza, kaga mutum ƙato da shi gardi ƙato yana kwailin. Kai namiji me haɗa ka da kwailin? The only things in kana buƙata ka je ka nemi kuɗi. Wallahi tallahi neman kuɗi shi a mafita ta farko. Babu horinka, mata ba a jarabce su da son hori ba. A'a, kana da kaya. Yanzu tana ganin kawai yadda wani ke sa hulla haka take so. Yadda kake sa hulla haka take so kawai. Malam Hassan, yadda kake dan karkacewa, Hussein, yadda kake karkacewa hulla haka take so. Yadda Daha ya sa irin hullar ga haka, haka take so. Yadda Muhammad ke sawa ƙarshen da haka take so. Kila mun fahimta, iya yadda haka sa hullarka. Akan makallawa mi sunanka? Eh? Mallam Bashir, yadda Mallam Bashir ya sa hulla ta yaka, ko gar cikin finta ga an yi wannan sa hullar sai ta ji kawai an burge ta. To ita haka take mace kawai. Mun fahimta, yadda kake yin wanka haka kawai ita tana jin kana son ka haka nan. Yana yi wa kasun ba gare ka, wallahi sanadiyar ta ita ka son ka. Da ta ga mai kasun ba burge ta zai. Ita geme ta kaso kawai babu kasun ba, da ta ga mai geme za ta ga ya burge ta. Akwai wanda ka dan tara sura ba ta hauka ba, wata haka ta kaso. Wata tana son ta ga ka sawo suit da ɗan riga ka ta sanyi ciki. Mun fahimta? Imam al-Barbahari.
To wata haka take so, to kai sai ka ƙoƙari kawai in mace wallahi duk da yake ma za ka samu wadda ka son ka, amma ka je ka samu kuɗi. Yes, ba ka sa kila jesi ba, to yadda ka sa jesin ka ƙarshen ta haka ta kaso kawai. Wata na nan ta lage in duk in ba ka ba sai rijiya kawai. To ka bata wanga je ka bi kuɗi, kana aure babu kuɗi, wallahi ba aure babu kuɗi. To bayan Allah mata da Allah mu ji tsoron Allah, haramun ne mace ta yi kwailin, ba mace ba da mace da namiji dukkanin su haramun ne su yi kwailin. Especially ma babu abin da amuni irin namiji. Kawai babu kwailin namiji ka je ka nemi kuɗi. Ke ma yadda za ki kwailin bayan illa da zai kawo miki, wannan nan bai son horon mace. Sannan ke je ke canje yanayinki, kuma abin bakin ciki sai ka ga mata har da farare suna kwailin. Kwailin din yanzu akwai na mai, akwai wanda allura ɗaya za a zabga ma mutum shi ne ya koma wari. A buga mai allura sama da ƙasa ya koma fari. Amma ana nan ana nan da ya rashin lahiya sai ka ga ya koma wani abu. To ya ku bayan Allah mata da maza mu ji tsoron Allah, kwailin haramun mu bar yadda Allah ya yi mu mu tsaya haka nan. Kana in kai kwailin kana gwada ma Allah yadda kai ne ba haka nake so ba. Allah fari ya kama da kai ne kai ne baki. Kana nuna na zato ga Allah subhanahu wataala, kina nuna na zato ga Allah subhanahu wataala. Kar ki ce wai maza farare suka so, a wani na nan baka yake so irin ki. Sannan ka'ida namiji ba abin da ke yawan ɗauka ta irin minana irin kyawun halin mace. Kyawun halin mace ya fi ɗaukar namiji sama ga komi wallahi. Yana son ya ga mace ce mata kirki ce, ko da kina ganin ke baki da kyau in ki koma kina da kyawun hali wallahi zaki ga ke ɗaya ke kallo. To Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ba a canja gira a karkare ta ba a yi. Masu aski masu ji tsoron Allah. Akwai masu askin da aka ce ban sani ba, in ka zo ana taɓan magira, ba a taɓan magira, haramun ne a taɓa maka girarka. Ita ma mace in ta yi aski, alhamdulillah irin ƙasashe Lagos da inda sauran yan uwanmu suke, zaka ga mata suna aski. Wannan haramun ne mace ta yi aski. Kuma akwai makarantun ne na wayannan musulmi wanda ba aski, amma sai aka mutu ya ce wai an iya turanci. Turanci an ka ce ma arziki, shi arziki ba karatun ka kawo ma arziki ba, arziki Allah in ya ga dama ya ka baka. Mutum nuna kun ka san ɗan kasuwa ne, tare suke kasuwanci, shagon su ga wannan ga wannan, amma wannan yayi kuɗi. Mutum nokin ka san ɗabi kasuwancin su guda, sana'ar su iri ɗaya, amma wannan yayi wani. Allah ke raba arziki ne wallahi. Iya wayonka, iya dubararka, iya kiyayyarka da wani, iya hasararka da wani, baka isa ka hana Allah abin da ya bashi ya bashi shi ba. Wallahi duk abin da an ka rubuto ma mutum ya samu sai ya same shi. Shi yasa kaka wahal da kanka da zaran kana tunanin wai wane ya samu niyya an kai ban samu ba. Mun san wanda kake zargi, kana zargin Allah subhanahu wataala. Bayan Allah da kaga Allah ya ba abokinka, ka yadda da nan ya zaba kuma haka yaso. Ganin dama ta ce kai yanayin da kake ka tarbe shi kawai. Ai bai yiwa Allah duk yayi mu masu arziki, bai yiwa Allah yayi mu duk muna karatu kowa sai ya zama mallam. Yanzu kuna ganin in nace sai na yi karatu na zama mallami, ai akwai damuwa. Amma ga muna yan ɗalibai wasu gobe su to su zauna wane wane wane, wallahi tallahi ina fatan in ga da yawan kuna annan zaune. Kuma mu tsaya sai me, ba mu annan ba, ina limamin masallacin nan tun na asali wanda za a ce har mu dawo ga Galadima, mu ma mallam man ba, mu dawo marigayi liman ba zabar mai Allah duk ya gafarta musu, Allah ya haɗa mu da su aljanna. Yanzu mala abu na nan, ko mala abu na so ko mala abu bai so, wallahi sai ya bar masallacin Galadima, yana raye sai ya bar shi ko kuma ya rasu. Za ka lokacin da yana nan bai iya shigowa masallaci sai dai ya sallah gida. Ku ne to ya za a yi mu tsaya mana, wani muka jira a ce ya ɗauko mana, mu tsaya mu yi karatun mu, ba dole sai ka zama mallam ba, Allah zai tarha maka karatun ka albarka shikenan. To mu yi ƙoƙari kawai mu ban ma Allah ko ni ba sai kai canja halitta ki ba, Allah ta'ala ya sa mu dace. Akwai wani hadisi da manzo Allah ya ce in haku shawarib wa aful liha, ku tara gashin geme, ku kace gashin baki. Shi gashin baki rage shi akai, gashin geme bari ne akai. Malamai sun ce ana cire gashin geme ne lokacin da gashin gemen ya yi mi, wasu suka ce in ya kai kamu ɗaya, wasu suka ce sai ya kai kamu uku. Kenan ina in ya kai ɗani kamar yanzu kaga in ka kawo nan kenan ko ka rage shi babu komai. Amma ina dawa dawa na geme ne kai kawa daga nan zuwa nan, ba kowa aka iya samun wannan ba. To ina ga insha Allah ne ya kamata mu tsaya. Hadisi na ƙarshe manzo Allah ya ce innal yahud wan nasara la yasbigun fa halifuhum. Manzo Allah ya ce Yahudawa da nasara ba su lalle, ku saba musu ko kama lalle. Idan kana da warwara ta warwara ma ta barbada ma mutuwa ta bawa da barbada min mukalla ga sunan sun fara hitowa, ta fara hitowa nan bancin ta kai ta fara hitowa nan. Hurhura na magana, wasu tana magana tana haɗin da ka gane ni alama ce ta kawar haɗa ina ka ina ka, wallahi mutuwa ga kai. Akwai wayanda zaka ga hurhura na hito musu da wururi, wasu hurhura na hito musu ta azaliya ce tun bai balaga ba za ga yayi hurhura. To yanayi na kawai kaga hurhura ba sai ka cire ta ba wata jinan ba hurhura ka sa ka mutu ba.
Ba tara geme ka saka ka mutu ba. Kawai ne ya ce to ina ƙaramin yaro zan tara geme. A'a, shi barin geme sunnan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kuma ba shi zai hana ka mutu ba, ba shi zai hana ka tsufa ba. To in ni fara ina ƙarami na in tara geme, a'a, in zaka bar gemin ka ka bar shi. In ma jin kai baka zaka cire gemin ka, a'a, ka bar shi, masu tara gemin suka ƙyale su can su yi tai, kai ka ci gaba da al'amuranka. To taran wasu abubuwa mu ba mu iya, kuma sai mu jawo mu kanmu ruwa. To insha Allah sati mai zuwa za mu yi magana game da bidiyoyi akan minana game da yan aski. Mun dai ji yanzu haramun ne me? Haramun ne ƙara gashi, haramun ne me? Haramun ne attachment, sai a yi ƙoƙari a kula. Kwailin haramun ne a yi kwailin, canja a yi wushirya, shi ma yin wushirya haramun ne. To bayan Allah, wa'annan ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya kamata mu kiyaye su. Wanda ya haɗa min su ɗabi'un kai tsaye, sauri ya haɗa min su da shaf shaf. Na'am, bismillah. Wayan gadan mun ka faɗi yanzu kusan hadisi guda huɗu. Wushirya, ƙarin gashi, cire gashin hamutta ganan gashin gira, kwailin, to wa'annan, sannan yin wushirya, kusan guda huɗu haramun ne kai su.
Ƙarin gashi.
Bayan Allah, kakkai kwailin, bayan Allah, kakke ƙara gashi, ka a cire mina, ka a yi wushirya, ka a cire gashin mina nan gira, duk haramun ne. Ka tsaya yadda kake. Wallahi in Allah ya kaddar kuɗi da kai, babu wanda ya isa ya tare su. Da an turo ma fasin ɗinka, wallahi sai ka same su. To na me wahal da kai? Ya Allah, da masu sauraron mu ta kafafen sadarwa, da wanda a cikin masallaci, da wanda a wajen masallaci, Allah ka jiha mu aljanna. Allah ya gwada mana gaba ɗaya mun je aikin hajji ya Allah. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ya biya mu bukatocin mu na alhairi. Samarin mu da ke buƙata aure, Ubangiji Allah ka aurar da su cikin aminci. Wayanda suna da ƙari suka so, ya Ubangiji Allah ka hore musu abin da za su ƙara. Allah baka da mana addu'a. To shikenan.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Ya Allah da ka tara muna, Allah ka tara mu da salam gidan tsira.
Amin. Amin dan
Allah, abin da aka karanta, Allah ta'ala ka samu yi amfani da shi. Allah ta'ala ka samu yi amfani da shi.
Amin Allah.
Allah ta'ala, kada ka bari mu zama fitila masu yada wasu magunguna ko wani kawunan mu.
Amin Allah. Amin dan tsarkin sunansa.
Allah ta'ala ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ta'ala ka ɗaukaka mu da inda muka samu kawunan mu.
Amin Allah. Amin amin.
Allah ta'ala, duk wanda ya gina mara don mu faɗa, Allah ta'ala ka jefa shi a cikinsa.
Amin.
Allah ka kare mu daga hasada da munafunci.
Amin.
Allah ta'ala ka ɗaukaka mu, ka sanya mana albarka a rayuwarmu.
Amin.
‘Ya'yan da ka ba mu, Allah ta'ala ka sanya musu albarka.
Amin.
Allah ka buɗe mana ƙofofi na arzikinka. Allah ka buɗe mana ƙofofi na arzikinka.
Amin. Amin.
Allah, dukkanin waɗanda maharin wannan masallacin tun daga farkon sa har zuwa yau, Allah ta'ala ka san su, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka rasu, Allah ka yi musu rahama, ka ba su ladan wannan aikin da suka yi.
Amin. Amin.
Waɗanda a rayu, ka sa rayuwarsu albarka.
Amin.
Allah ta'ala ka sa da mu da su mu yi tarayya a cikin lada.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai amfanin mu.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai amfanin mu.
Amin.
Allah ka taimake mu a cikin dukkanin lamuran rayuwar mu ya rabbal alamin.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mhm.